Ina kake? Kai, yaron nan.
Na'am mama.
Kai, hito ɗakin nan, hito, hito, hito.
Kai mama.
A? Kai ba ka da labarin bala'in da ya auku a cikin gidan nan? Ba ka da labarin bala'in da ya auku a cikin gidan nan? Mu je can, mu je can ka gani, mu je, mu je.
Bala'i kuma?
Je ka duba baya ka gani, ka ga abin da baka taba gani ba. Ka fara ba da labari tun daga can kan ka iso nan. Wa inna ilaihi raji'un.
Mama, tuni na gani.
To, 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 to matarka.
Eh.
Abin da matarka ta aikata mana gidan nan yau, yau kisan kai ta yi niyya. Mummunan mugun abu ya faru a gidan nan. Kisan kai ta yi niyya, sai da ta ɗaga ta ta nunna ma sama sama ƙoli ƙoli, in ga maka tarranta mata da ƙasa. Sai ihunta na ji kawai. Gudu ne sai da makwabtan anguwan nan kam aka haɗu sannan aka zo aka raba waɗannan.
La ilaha illallah, mama, dan Allah kake kuka.
Ciki ya zube, ciki ya faɗi. Wallahi bari in gaya maka gaskiya. Ka san Allah da girma yake. In kana so mu zauna lafiya da kai, ka sake ta kawai. Yanzu ya Ba ta gidan nan.
Ina kike? Fito, fito, fito.
Ba ta gidan nan ba, ta tafi.
Ke da Allah ki fito. Munafunci ku, wallahi tallahi ku munafunci.
Ina zuwa, ina zuwa.
Haba mama.
Tsaya mana. Ita ka zaɓa ko ni? Ita ka zaɓa.
Mama, ai an zo ƙarshe, ba ni mama, ba ni.
Ba takarda.
Ba ni, ai har ɗorawa Ba ni.
Ana rubuta 100 ka rubuta mata don ba ni son ganin wannan yarinya a gidan nan.
Ke.
Ba ni son ganin ta Allah.
Tun da dai munafunci ya shiga cikin zuciyarki, kin je kin zuban man da ciki, bayan haka nan mama na ga ta nan wurin, babu mutunci, ba kallon abin da ya dace. Duk ɗa namijin da ke son ya zanna lafiya, ya gama da duniya lafiya, ya bi maganar iyayensa. Sakamakon haka ni kuma wajibi ne in bi umarnin mahaifiyata.
Ka san Allah? Wallahi, wallahi ban yi faɗa da wannan.
Ai ba zan saurare ki ba, ai magana uwa ai ta wuce wasa. Ko kun yi dambe ko ba ku yi dambe ba, tunda dai umarni ya zo a haka.
Ina ina sauraron ka ko ni ko ita.
Sakamakon bincike, a'a. Na sake A'a, na sake ki saki ɗaya.
Yawwa. Wannan irin ɗaya? Wannan irin ɗaya?
Na bi umarnin da kika ce.
Na ji.
Na sake ta, ta san inda ta nufa. Ke kuma dan Allah ki yi haƙuri. Ki yahe min.
Kina sauraron abin da yake faɗa? Ki yi ki tattara, ki tattara ina ki, ina ki irin wanda kika zo da su, ba waɗanda kika yi ba na jama'a kika ɓoye ba. Ki tattara su ki bar gidan nan. Domin ni ba zan bar shi ya zauna gwaro ba, wannan yarinyar da kika yi sanadin cikin nan ya fita. Zan iya ƙoƙari na je ko da makwabtan gidan nan da na waje, zan ƙoƙarta in je sai an dawo mashi da matar shi a hannun shi, sannan ke kuma kan in je in dawo in ishi kin kwashe kayanki.
Mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kana gani, zo mu tafi Amira.
Amira, kin ji abin da ya baro mu daga garinmu. Mu 'yan garin mai malmala ne, kuma kin abin da ya baro mu daga garinmu. Har Allah kana garin nan na aure mai gidan nan. Bari ɗauko miki abin da zan nuna miki. Amira, ina zuwa, jira ni ina zuwa. Shi wannan hoton Amira. Wannan da kike gani na jikin hoton nan shi ne mahaifinki. Amira, sunan mahaifinki da Majeri. Amira, sana'an gidanku kasuwancin fatu da jima ne sana'an gidanku. Amira, ko ƙaramin yaro kika tambaya ya san gidan mahaifinki a garin mai malmala, ko da ya san gidan mahaifinki saboda mahaifinki sananne ne a cikin garin Amira. To Amira, abin da nake so da ke, ki haɗa kayanki ki kama hanya ki je garinku.